A farko dai muna wa iyayen yara barka da zuwa, sannan muna a nuna farin cikinmu da godiya da irin amsa roƙon da a amsa a gayyatar da aka yi duk da ƙurewar lokaci. An sanar da taron jiya, kuma alhamdulillah ga shi taron ya yi yadda ake so. Abu na farko, mun kammala term na baya. A ciki akwai nasarori, akwai matsaloli, dama kuma haka rayuwa ta ƙunsa. Amma dai ko babu komai, ana gungurawa ana gungurawa ya fi ana tsayawa. Domin dukkanin kamar yadda su malam suke faɗa mana, a koyi tafiya da matsala. Karka ce za ka tsaya ne sai ka gama da matsala sannan ka yi gaba, to kai sai ka zama matsala. To don haka alhamdulillah muka tun farkon term zuwa ƙarshe, kuma an yi jarrabawa, kuma an ba da sakamakon jarrabawa. Iyayen yara sakamako ya zo gare su. Da wannan da kuma wani abu wanda ba wannan ba, taron iyayen yara waje ne na baje koli na bayani akan wace shawara da gudunmawa za ka bayar ita makaranta ta samu ci gaba. A nan ne ake yi, ba a waje ba, ba a teburin mai shayi ba, ba a wurin mai nama ba, ba a majalisin hira ba. A nan ne za ka zo da matsalan da makaranta take da shi, sai a ga an yi ƙoƙarin warwarewa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ko babu komai, muna tare da shugaba na management, ko in ce sakatare, sannan akwai shugaba na SBMC, ko in ce vice, sannan kuma muna tare da shugaba na PTA. Wato duk wani wato murhu, wato dutsen murhu guda uku da ake ɗora tukunya a biya buƙatar dahuwa, to makarantar nan yanzu tana da shi, kuma dukkaninsu suna aiki. Don haka ba abin da ya rage sai mu dinga ganin ci gaba a cikin tafiyar. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ba zan tsawaita ba, zan nemi management su tofa iyayen yara albarkacin bakinsu. Daga nan sai mu je SBMC, sai mu je PTA, insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa iyayen yara na wannan makaranta mai albarka, ne muku maraba da zuwa taron iyayen yara da malaman makaranta. Kuma wannan haɗuwa ɗin tana da muhimmanci domin da masu koyarwa ne da kuma waɗanda suka kawo 'ya'yansu a koyar. Kuma abin farin ciki shine kusan dukkaninsu almajiran sai da hafizahullah, ko ba haka ba? To saboda haka abu ne wanda ya shafi ilimi, kuma dukkanin almajiran malam mun san yadda malam yake muhimmantar da ilimi, ko ba haka ba? Mun san yadda malam yake muhimmantar da ilimi, domin kiran da yake yi ne, kiran da yake yi akan ilimi ne. Shi ya sa ma duk wani hujumi, duk wani waye ya gagara, domin duk abin da ake da ilimi za a ɗan sha wahala, amma kuma ba za a yi masa ba. Ina ba ta an gane. So ina muku barka da zuwa, sannan kuma ina daɗa ƙarfafa muku gwiwa. Mu a school management aikinmu shine mu kula da gudanar da wannan makaranta ɗin tun daga samanta har ƙasa, komai abin da ya shafe ta mu ne muke kula da shi. Sannan kuma muna yin rahoto wajen wakilin 'yan uwa na wannan da'ira ɗin duk abin da makaranta take ciki. Shi ma kuma yana yin rahoto wajen sai da hafizahullah. Ina ba ta an gane. Saboda haka wannan makaranta ɗin da mu da ku muna kulawa ne da ita. Abin da yasa na ce da mu da ku, ku iyayen yara, wannan makaranta ɗin voluntary ake ce mata. Voluntary school shine makarantar da iyaye su suke ɗaukar nauyin gudanar da ita. Domin mai ba wani abu wanda zai tafi sai da tattalin arziki, sai da finance, ko ba haka ba? To iyaye su ne suke financing wannan makaranta. Kawai wani ya taɓa riya ce ai wannan makaranta akwai wani wanda yake ɗaukar nauyin ta. Ku ne iyayen yara, ku kuke ɗaukar nauyin ta. Don haka duk inda aka samu rauni a tattalin arzikin makarantar nan, to daga ɓangaren iyayen yara ne. Domin lissafin da muke shine in muna da yara 60, iyayen yaran nan 60 kowa.
Zai ba da gudunmawa na biyan kuɗin makarantar yaransa guda 60. Da wannan kuɗin makarantar ne za a biya malamai. Da taimakon Allah, ginin makarantar nan ku 'yan uwa ku ne kuka gina shi, ko ba haka ba? 'Yan uwa ne suka gina shi, saboda haka ba haya muke biya ba. Duk kuɗin da kuka bayar muna biyan waɗanda suke koyar da yara ne, ɗan albashin da ake ba su wanda suke ɗan gudanar da rayuwarsu da shi. Ko ya kai ko bai kai ba, amma dai a aljihunku yake fitowa. Saboda haka babban kiran da zan yi, tunda ba so a ɗauki lokaci, kullum na tashi nakan yi magana akan cewa iyayen yara su mai da hankali wajen biyan kuɗin makarantar nan. Kuma a yanzu an samu tsari na biyan kuɗin makarantar cewa an raba shi term na farko, term na biyu, term na uku. Saboda haka duk term za ka iya biya. In kuma Allah ya hore ma za ka iya biyan na shekara. In ka biya na shekara ma, a management mun sa cewa in mutum ya biya na shekara akwai wani ɗan discount da ake mishi saboda ya biya lokaci ɗaya. Ina fata an gane. So wannan yana da matuƙar muhimmanci kowane mahaifi ya ga cewa zai biya wa ɗansa kuɗin makaranta. Sannan kuma a kiran da sai da Hafizahullah yake cewa waɗanda suke da ƙarfi, waɗanda suke da ƙarfi, saboda akwai wasu masu rauni a cikinmu, waɗanda suke da ƙarfi, bayan ka biya 'ya'yanka ma za ka yi tambaya headmaster ko malamin aji ko wani malam, akwai wasu yara ne waɗanda suna buƙata masu tsanayin da iyayensu ba za su iya ɗaukar nauyinsu ba, wanda kai ma za ka iya biya musu. Dama abin da malam yake so kenan, cewa wani ya ɗauki nauyin wani ya sami ilimi. Saboda wani lokacin za ku ga ɗan gidan mai ƙarfi maybe bai da kafa a ilimin da wani ɗan gidan mai rauni yake da ita. Shi wannan ɗan gidan mai rauni kilan aka ɗauki nauyinsa sai ya ƙirƙiro wani abu. Shi kuma ɗan gidan mai ƙarfin maybe shi kuma za ga ba Allah bai bashi wannan zafarar ba, bai samu wannan ikon. So wannan kiran da nake yi a finance nake, a biya kuɗin makaranta domin gudanar da makaranta, domin makarantar ta koma standard. Kowa in ya kalle ta, duk yan uwa ana zama kamar yadda Malam Wale ke faɗa, mu ta hira cewa makarantar mu bata kai standard ba. Su waye za su mai da ita standard? Mu ne. Muna so makarantar nan ta zama standard, a yi labarin ta a Kano, mun ga dama za mu yi. Kowane uba in ya ɗauka yanzu da ni da nake a management, ni na ɗauka cewa duk abin da ake a kowace makaranta sai an yi nan. Al'azhar ce ko wace ce da ake faɗa a garin nan, sai an yi a Fudiya. Kai ma da kake baban yaro, ka ɗauka cewa makarantar nan ta Malam Zakzaky sai an yi labarin ta a garin nan, wallahi za a yi. Amma muka haɗa hannu muka ce a kai rabu da su, ai kaza kaza, ai ni in na biya kuɗin makaranta shikenan. A'a, ai kowa ya san yan uwa ba haka aka tarbiyance mu. An tarbiyance mu ne da yin abu duka, ko ba haka ba? Duka malam, duk abin da za mu mu duka muke yan uwa, sai mun caccake mun tabbatar wannan abin mun samo shi. To haka nake kira ga iyayen yara makarantar nan da wakilai wayanda suka zo su wakilci iyayen yara su gaya musu, wayanda iyaye ne kuma suka zo, kowa ya ɗaura ɗamara cewa yanzu za mu gyara makarantar nan ta koma standard, yadda in aka tashi labarin makarantar mu ma riƙa labarin makarantar mu. Sai ka ji ana Nana Khadija, wane ne kaza, ana ta labari, amma ba na ji ana cewa Fudiya Rijiyar Lemo. Wala ba na jin daɗi. Na fi son za a yi labarin makaranta firamare ta Hafiz a ce akwai wata makaranta yan shi a Fudiyan nan, habba sai in ji daɗi a raina. Kuma na san kowanne mu ma zai ji daɗi in haka ta faru. Kuma ma Lafi Zaullah ma in ya ce Fudiyar Kano, na san zai ji daɗi saboda shi ya assasa, ko ba haka ba? So da Allah kiran da zan yi akan a ɗaukar takalifin nan, kowane uba ya yi ƙoƙari ya riƙa sauke haƙƙin da yake kansa na biyan kuɗin makarantar yara. Sannan masu ƙarfi tabarru'an su riƙa ɗan zuwa a lissafa musu. Za ku ga ko wasu wanda ba su da ƙarfi kuma mun ce za mu kore su, mu ma mun san mu kyauta ba, saboda mutum ya zo an yi tam ɗaya ya kasa, an yi tam na biyu ya kasa, an yi na uku ya kasa. In ka kori yaron kuma ka hana shi ilimi. Mu kuma ka'idar mu shine kowa ya biya. Amma masu ɗan ƙarfi ƙarfin nan suka ce kai, mala wala dubo min yara guda biyu, in ya biya musu ya taimaka, ko ba haka ba? So wannan dai a nan zan tsaya, ina yi muku fata alheri da fata yadda muka haɗu. Na ga wannan karan an cika sosai, don wancan da zo ko mutum 15 ne ko 18, amma yanzu kaga makaranta ta cika. Duk da dai har yanzu na san sauran iyaye ba su ba, na san makarantar nan muna da wajen ɗalibai sun kai 600 da wani abu, ko sun kai 600. Na san ba mutum 600 a nan go, ko mutum 100 ma babu, ba na jin mun kai 100. So ina kira next in Allah da iyayen yara wanda ba zo ba zo. Kuma kullum na tashi kira abin da nake, duk wanda ya zo nan wakili ne na PTA. Duk inda aka je aka zauna ana maganar Fudiya, lalle ya kare. Sannan kuma in an zo ana aiki na ci gaba ya zama yana ciki. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Na tabbata iya yau mu nan muka taru muka sa makarantar nan a gaba, wallahi kafin wani time ɗin sai an ga wani canji. Iya nan gurin yan tun da na sa almajiran malam, na san yan wayar da suke in sun ce za su, ko ba haka ba? Iya mu nan muka ce kai, Malam Musa yanzu ya ce kai, to ni ma zuciya ta yanzu na ɗau da mara sai an gyara makarantar. Malam Isa, Malam Yakubu, malam kowa ya zabura. Sai ka ga mun haɗa hannu, Kuma ina godiya da abin da na gani na da iyayen yara suka ɗan motsa wajen gyara banɗakin inda yaran nan suke shiga suna gewayawa. Wannan abu ne mai kyau. Ina fatan za a ci gaba da wannan. Duk wanda yake da dama, irin wannan bencin da kuke kai, in ka siyo guda ɗaya na yan katako ka kawo mana, abin farin ciki ne, baka san ladan da Allah zai baka ba. Kuma mu yan uwa dama an san mu muna gini ne saboda alkiyama, ko ba haka ba? Muna ta zubin adashi ne ina za mu ɗauka, ko ba haka ba? Dama mu mun zo wayannan duniya mu tara wani abin wane ne ba ne, a'a, in mun tara ma za mu zuba inda mun je alkiyama za mu ɗauka. Muna fata Allah ya mana dace, ya sa makarantar nan ta ɗaukaka ta bi kowace makaranta a garin nan. Wannan shine fatanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ali Muhammad. Insha Allah an ji bayanai daga bakin sakatare na management, wanda su ne da alhakin kula da gudanar da ita makaranta. Insha Allah rabbi, yanzu za mu wuce kai tsaye ga SBMC, waɗanda su kuma alhakin duk wani abin da ya shafi wani project, wani aiki na musamman yake wuyansu. To kuma su ma insha Allah rabbi za mu ji daga vice chairman na wannan ɓangare insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So alhamdulillahi, mune wa iyaye da malamai fatan alheri. Kamar yadda Malam Auwalu ya faɗa cewar dangane shi wannan janibi na SBMC, wanda shine zai yana kula da yanayin bayan joint venture ne tsakanin shi da su management da kuma malamai ɗin kansu da ma duk wanda yake da ruwa da tsaki na ganin cewar koyo da koyarwa da kuma wani abin da zai kawo na ci gaba ita wannan makarantar da wani bukatunta haka. So alhamdulillahi, na san kamar yadda aka yi term ɗin baya da ya wuce nan ya daɗe yana, amma za ka ga cewar an samu ci gaba sakamakon tsayawa na da PTA da su management da kuma tsayawa su na SBMC, cewar an haɗu an kawo menene abin da ya fi cancanta ita wannan makarantar ta tsayu a kansa. Kamar yadda ya bayani cewar babu wani abin da zai gudanu a irin wannan yanayin da muke ciki matsayar financial stand ɗinsa yana girgidi, ba inda zai je gaskiyar magana. To na san mun yi ƙoƙari na ganin cewar ya za a yi wannan financial stand ɗin wannan makaranta ɗin ya tsaya daidai gwargwado, yanda aƙalla daidai gwargwado ya za a ɗan cimma abin da ake son a cimma. Kamar yadda bayani ya gabata, ita wannan makarantar da iyaye da malamai da masu gudanarwa su ne federal government ɗinta, su ne state government ɗinta, su ne local government ɗinta, kuma su ne source of financial na ita wannan makaranta ɗin. Sannan su ne za su sa ido inda ta da inda take da gyara a gyara. Kowa yana da ruwa da tsaki a wannan, saboda kowa shine kamar yadda na faɗa, shine federal government, shine state, shine local government. Kowa, ko da ko ɗan uwa ba ka da ɗa a nan makarantar, to kana da wannan, tunda makarantar ta wane ne? Ta harka ce, ko ba a lura ba? So in ka ga wani abu wanda yake cewar na ci gaba ne ka kawo, wanda kuma na gyara ne shi ma a kawo, ba za a yi shiru ba, saboda hadafin da ita wannan makarantar take da shi, ko ba a lura ba? So wannan shine kamar yadda muka faɗa cewar alhamdulillahi an ɗan ci gaba dangane da abin da ya shafi tsayuwanta gaskiya. Kuma alhamdulillahi iyaye za su yi judge a kan wannan da waɗansu ba'adin mutane wanda suke kula da shigen da ficen makarantar. So wannan yana da tarin muhimmanci. Sannan abu na biyu da nake son in kirawo cewar Iyaye su rinka visiting ɗin makaranta, ko ba lokacin da a taron iyaye ba. Visiting ɗin makaranta zai iya sa ka zo ka ga wani abu na ci gaba ko kuma wani abu na gyara wanda kuma za ka iya bayarwa, wanda kuma waɗansu na misali malaman da masu gudanarwa ba su gani ba, amma kai za ka gani, ko kuma in an gani ba a yi magana ba, amma in iyaye suka gani wanda za su yi magana sai a gyara. Rashin ziyara yakan kawo rashin zaburar da masu gudanarwa da su kansu malaman misali. Amma in akwai ziyara ana yi, to kaga akalla kowa zai yi ƙoƙari ya kasance ya yi abin da ya dace. In kuma wani abin da ba gani ba ne aka faɗa, kaga za a yi gyara. Wannan kenan. Sannan sai abu na uku, har yanzu a wancan term ɗin da muka yi kuma har yanzu mun kawo kuma yana nan matsalar, shine kayan aiki. Gaskiya akwai ƙarancin kayan aiki ga ɗalibai, saboda abin da muka so, in ba manta ba a wancan zaman da muka cewar duk ɗalibi ya kasance an saya mashi kayan koyo da koyarwa. Matuƙar babu wannan, to gaskiyar matuƙar gaske ba za a samu abin da ake so ba. Gaskiyar magana, matuƙar yaro bai da abin rubutu, bai da abin rubutu, to gaskiya ba za a samu abin da ake so ba. Kuma gaskiyar wannan abin da yake faruwa kenan. To kaga bai ya kasance cewar kuma kullum in wani abu ya tashi kuma harkar da abin da aka kawo ba a samu ci gabansa ba. Kaga zai kasance cewar in har akwai matsala akan abin koyon karatu, to kaga duk wani ci gaba gaskiya ba ci gaba bane. Duk wani ci gaba gaskiya ba ci gaba bane, matuƙar akwai matsalar kayan karatu, kayan koyo. Ka gani? So lalle akwai tarin muhimmancin ya kasance lalle iyaye mun kula da wannan, especially the exercise da textbook. Wannan yana taimakawa matuƙa gaya wajen a ci gaban karatun yara, gaskiyar magana. Amma matuƙar babu waɗannan, kamar yadda ya faɗa, to gaskiya akwai matsala. Wannan kenan. So sai abu na hudu, a issue ɗin kamar na da management sun yi, ya yi magana, ya tsokaci dangane da abin da ya shafi biyan kuɗin makaranta. Na'am, an samu ci gaba, amma har yanzu muna karo da waɗannan abubuwan. Illa iyaka muna bin duk hanyoyin da za mu bi ne mu ga cewar malamai ba su samu matsala ba, ko ba a lura ba. Saboda kamar yadda ke faɗa, idan baka biya malami ba, idan baka bashi ɗan abin da ya dace ka bashi ba, to tsarin da ka kawo da shi zai maka wahala ka gudanar da shi yadda yake so ka gudanar. Haka ne? Amma idan ka san ka bashi daidai gwargwado, to akwai dole ka samu tsarin da ya dace ya bi kuma. To amma za ga muna sada term yanzu, akwai wanda ba su biya kuɗin makarantar su ba tun daga first term up to now, ba su biya ba. Za ga cewar term ɗin da ya gabata ba na jin mun yi kora, aka dinga ɗaɗɗaga ƙafa, aka dinga ɗaɗɗaga ƙafa da a yi kamar kuri a yi zai za a yi, amma sai kasance ba a yi ba. To sai kusan da ƙarshe an yi guda ɗaya, sai wani kawai, akwai baban yaro da har yanzu first term ma bai biya kuɗinsa ba. Nan ya zo na da kurfuma baki yana faɗa mana baƙaƙen maganganu, dole ɗansa sai ya yi karatu, dole sai ya yi karatu. Eh, yana magana cewa ɗansa dole sai ya yi karatu, amma na first term bai biya ba fa. Yanzu muna sa term bai biya kuɗin wannan ba. Nan ya zo ya samu yana taɓa maganganu, me yasa za a kora masa yara? Ko amma ba a tanka masa ba. Amma dai matakin da za mu ɗauka ba za mu fasa ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba za mu fasa ba. So gaskiya ba ma so mu a kori yara akan issue ɗin karatu, don yana dawo da su baya.
To amma in muka ga babu fa wata hanya da za mu iya bi in ba wannan ba, dan ba za mu tafi, ba za mu sake zuwa roƙon kuɗin biyan makaranta gurin 'yan uwa ba. Gaskiyar magana ba zai yi wannan ba. A ce a biya a yi roƙon biyan kuɗin makaranta gurin iyayen yara ko gurin waɗansu ba'adin 'yan uwa. Mu ma muka yi wannan ba mu yi wa kanmu adalci ba, gaskiyar magana. Ko ba haka ba? To saboda haka yanzu kama wanda ba su biya first term ba, akwai wanda bai biya second term ɗin ba, wanda ba su biya kuma yanzu mun zo mai third term. Amma dai na san ba zai ce bai ci ba bai sha ba a gidansa, ko saboda Allah. Kuma aka kawo tsari cewa duk wata idan kana da yaro ka biya masa. Wata nawa muke da shi a cikin term? Uku ko? Huɗu ne ma ko? To, huɗu. Sai aka ce duk wata aka ba da column biyu, ka raba wannan kuɗin makarantar biyu, a ka raba shi kashi uku, ya kasance aƙalla a cikin wata 3 ka biya. Za ka ce a cikin kwana 30 baka samu 2,000 da za ka biya yaro kuɗin makaranta ba? Saboda Allah. A cikin kwana 30 baka samu abin da za ka ajiye 2,000 na abin yaron makaranta ba? Eh? So kaga an yi wannan, an ba da wannan damar. To amma dai still wani sai dabara, yana da 'ya'ya uku sai ya turo maka da 5,000 saboda an ce za a iya sanyawa. Wani 3,000 ma zai turo ma. Kuma in ya turo shi kenan ba zai sake ba. Har aka tafi ɗin nan haka ake fama da su. So gaskiyar magana, wanda duk ba su biya, muna bin su first term, muka zo second term ba su biya, muna third term. Kuma yanzu wanda ana jinkirtawa sai kasance wannan tafiya hutun da aka tafi hutu kusan ƙarshen middle na term akai. Yanzu muna daidai da biyan kuɗin malamai, amma ba a biya kuɗin makaranta ba. Ba a biya kuɗin makaranta ba. To duk da ana fara ne ana cewa sati. To gaskiya ya cancanta cewar daga yanzu in an tafi hutu, kamata ya satin farko da aka dawo a rinka biyan kuɗin makaranta. Musamman ko da mun yi risking ɗin cewar ƙarshen wata muna da abin da za mu iya ba wa malamai. Ko ba a lura ba. So samman gaskiyar magana kuma wanda kamar yadda ke cewa na first, second term da third term, gaskiya za mu kore su yanzu. Gaskiyar magana. Saboda dole mu kore su a kawo kuɗin da za a samu a biya malamai. Tunda yau nawa ga wata yau, Malam Awwal? 25. To, yanzu wata ya ƙare, ba mu biya albashi ba, saboda washe aka dawo hutu? Eh? Last week aka dawo. Ka gani? To, saboda haka gaskiyar magana, muna kira ga iyaye waɗanda suka biya ba abin su bashi, akwai sarari ya kasance a biya, tunda mun dawo ga aƙalla sati guda da dawowa makaranta. A biya, sannan waɗanda ba su biya first term ba, a yi second term da first term su biya. Don in sun zo gobe za mu mai da su gida su sani. Gaskiya ne. Za mu mai da su gida. Wanda ya san bai biya first term ba, ana bin shi second term, ana bin shi, in bai biya ba, gaskiya za mu mai da yaron gobe makaranta. Tunda wannan the only source da muke yi domin a samu kuɗin da za a biya ɗalibai. In kuma akwai wata banda wannan, menene shawarar iyaye? Sai a sa a cikin record ɗin shawara, idan an zo babi sai a bayar. Ba ma so, to amma dole ne mu yi. Tunda wannan shi ita ce kawai a hanyar da muke tunani. So da fatan Allah Ta'ala ya riƙo da hannayenmu, ya ƙara wa su Sayyid lafiya. A dukkan matsalolinmu Allah Ta'ala ya shiga cikin lamarin. Burinmu na alheri Allah ya tabbatar mana da shi. Masu niyyar taimakawa Allah Ta'ala ya buɗa.
Yanayin da ake ciki, Allah Ta'ala ya ƙara faraj. Da wanda nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kamar yadda na faɗa, na ce a kowane ɗan takara na kowane aji, waɗanda suka yi nasara za su karɓi kyauta, su matso kusa saboda daga jawabin ciyaman sai raba musu kyaututtuka insha Allah. Salamu alaikum. A yanzu sai PTA ciyaman, insha Allah rabbi, yanzu shine za mu tafi wurinsa a gurguje insha Allah. Malam na a ba da kyauta.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. A yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, kamar yadda dukan bangarori suka yi jawabi, kamar su SBMC da management, da kafin zuwan su hukumar makaranta su yi jawabi din, to mu ma muna da ɗan abin cewa dangane da abin da ya shafi shi gudanarwa din. A wannan zangon karatu din akwai nasarori da dama da aka samu, wanda hannu zai iya taɓawa, ido zai iya gani, kuma baki zai iya faɗa, hanci ma zai ba da labari. Domin da idan ka shigo makaranta ɗin, hanci zai baka labarin akwai wani guri wanda yake ba shi da daɗin shaƙa, amma dai yanzu gashi kowa yakan iya zaunawa lafiya ya ji cewa bai ji wannan warin ba. A kunne kuma abin da zai ba shi labari, a farin cikin malamai cewa a wannan zangon karatu ɗin ba a rasa albashi na malamai ba. Wannan alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Sannan kuma abin da iyayen yara su kuma za su iya fahimta shine shi kansa karatun ya canza ga duk wanda yake shigowa da wanda yake sauraron yaransa, sai dai mutum baya sauraron yaransa, amma insha Allah karatun ya canza. To kuma tarbiyyar ma ta canza. To kuma malam ya yi magana akan kayan karatu. To waɗannan nasarorin da na faɗa, waɗannan ta inda aka bi aka same su, ba ta ko'ina ba ne sai ta ɓangaren iyayen yara. Da me aka cimma wannan nasara ɗin shine da biyan kuɗin makarantarsu da suka yi aka samu aka cimma waɗannan abubuwa ɗin. To kuma muna godiya ƙwarai da gaske da su iyayen yara da suka ba da wannan gudunmawa aka kai ga wannan nasara. Muna fatan a wannan zangon karatu na ƙarshe na wannan, shine na ƙarshe ko, insha Allah za mu ruɓanya abin da muka kai. Ma ni na ga alama tun satin da ya wuce, na ga waɗansu sun tura kuɗaɗensu kuma sun tura shaidar cewa sun biya. Ni na tabbatar da haka. Na san dai kawai dai SBMC da management suna dai ɗora mana gora ne haka, amma na san mu ma muna da tamu insha Allahu. Kamar yadda muka yi a wancan karan, bi iznillahi ta'ala, wannan karan ma da alfarmar Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam za mu biya wannan kuɗin makaranta ɗin insha Allahu. Akwai abin da ƙwarai da gaske muna godiya ga Allah, Allah Ta'ala ya ji kanmu ya kawo mana haka, wato ci gaban makarantar na ƙanƙanan lokaci wanda ba za ka iya misalta shi ba, kuma ba wanda zai ce ƙarfinsa ne ba da wannan ko dabararsa ne. Allah ne ya duba niyyar bayin Allah, kowa yana so ya ga cewa an samu wannan ci gaba ɗin, sai kuma Allah Ta'ala ya duba, sai Allah ya kawo hanyoyi mafi sauƙi wanda za a bi a cimma nasara ɗin. Daga cikin nasarorin da PTA ta samu shine akwai kamar abubuwa guda uku. Wannan kawar da wari ɗin na banɗaki ɗin nan, to insha Allah daga ciki An kawar da shi sakamakon waɗansu abubuwa da aka ɗan babbayar wajen wankewa da kuma tsayuwar ita mai kula da wannan janibi ɗin. Ita ma muna gode mata ƙwarai da gaske, kuma muna roƙo da Allah a ƙara ruɓanya ƙoƙari ta wannan janibi ɗin. Sannan kuma su 'yan PTA ɗin, waɗanda a rubuce a hannuna mutum 21 ne, in ban manta ba, ko 20 ko 21, amma bisa gaskiya waɗanda muke zama da su bai fi mutum bakwai zuwa takwas, tara ba. Kuma waɗannan mutum takwas, bakwai, tara ɗin nan su suka yi ƙoƙari aka dinga zama da su. In an samu fashin mutum ɗaya wannan karan, wannan ba za a samu ba. Amma tun daga wannan zangon karatu ɗin da aka fara zama a ranar Lahadi a wannan guri na makaranta, ba a taɓa fashi ba, kuma ana zuwa kuma da dukkan ɓangarori ɗin da muke zama da su ɗin. To kuma su wannan kwamiti ɗin, daga tsiraru daga cikinsu suka yi hoɓɓasa, suka haɗa kuɗi yusu-yusu, suka ba da gudunmawa, aka yi wannan ginin banɗakin na baya, aka gyara shi. Kuma yusu-yusu suka haɗa abin da suka haɗa, ɗaliban da suka yi bajinta a wannan zangon karatu ɗin suka fitar da waɗannan kyaututtukan da za su ba su. Don haka kun ga al'amari yana ci gaba. To kuma muna kira ga iyayen yara su ma su shiga a yi da su, sauran waɗanda ba a yi da su ba su ma su shiga a yi da su.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Don haka shi wannan kwamiti na PTA yana da ayyuka a gaba waɗanda insha Allahul Azim, Malam ya yi magana akan cewa a biyan malamai da abin da ake so a biya malamai da sauransu. Mu dai mu gasgata niyyarmu kuma mu kwaikwayi su Malam Hafizahullahu. Amma lallai kam abin da muka sa a gaba, insha Allahu, bayan wannan abin da muka yi, kada in yanke magana akan wannan magana, bayan wannan abin da wannan kwamiti din ya yi, to muna da ayyuka da dama a gabanmu wanda insha Allahu azim muna roƙon wanda duk yake da buƙata zai iya ba mu gudunmawa dangane da wannan, ko ya zo ya ga aikin ya yi, ko kuma ya ba da Na'am. Ko kuma ya zo ya ba da, a nuna masa aikin da zai, ko ya ba da gudunmuwar da zai yi a ciki. Wannan aikin nasara ce babba. To akwai abin da yake gabanmu mafi haɗari, gaskiyar magana. Wato waɗannan reloli ɗin gaba ɗayansu sun sussuke, sun zazzage. Ko da yaushe yaro idan ya iya dafawa zai iya faɗowa. To muna roƙon wanda Allah ya sa zai iya yi a cikin iyayen yara ya zo ya kalla, ya zo ya yi aikin shi da kansa. In kuma zai iya ba da gudunmuwa ne tasa wacce bata kai waɗannan ayyuka ɗin ba, to sai ya zo makaranta, sai ya samu kwamiti daga cikin kwamiti ɗin nan guda huɗu. Akwai yanayi da muke ciki, wannan zan faɗa tsakani da Allah, yana ɗan ba mu matsala, amma don Allah mu kyautata. Akwai waɗanda da sunan makaranta suna fita su je su roƙi wani abu su biya buƙatan kansu. Wannan abin cin amanan makaranta ne. Wannan kuma ba kowa ne zai yi wannan ba sai maƙiyin makarantar nan. Ya sani ko bai sani ba, zai iya fita ya ce a bada kaza ko kaza ko kaza, ya sa a aljihunsa, bai yi aikin makarantar ba kuma bai kawo makarantar an yi ba. Wannan gayan cin haramun ne. Kuma in ya je da sunan makaranta, in ya zo bai yi aiki a makaranta da wannan kuɗin ba, ya ci amanar dukkan 'yan makaranta, kuma a kiyama sai sun miƙe sun nemi haƙƙinsu a gabansu. Na san ba za ku manta da Katsina Tuba da malam ya magana, ya kawo maganar local government. Ciyaman na local government ya ɗauki ambulan na local government ya amfani da shi. Duk 'yan local government ɗin sai sun biyo a kiyama suna batun ambulan ɗinsu ko biransu. So haka wanda ya amfani da wannan makarantar ya je ya karɓi wata gudunmawa ya sa a aljihunsa ya biya buƙatarsa, duk wanda yake makarantar nan sai ya buƙaci wannan haƙƙin, in ma ba a ƙetara ba. Na takaita don zai iya yiwuwa duk wanda yake harkar nan. So don haka waɗannan kwamiti ɗin SBMC da PTA da management da su hukumar makaranta, duk wanda zai ba da gudunmawarsa zai bayar ta janibinsu, amma in ya bayar ta ɓangare ɗaya ya sanar da ɓangare ɗaya, don gudun me?
Gudun fadawa waɗannan abubuwan da muke. Da haka muna kira da waɗannan, insha Allahu, ban san yaya aka yi ba ma, ko mutum zai iya ba da gudunmuwa ya sa a account ɗin makaranta. To na ba a buɗe ba dai har yanzu. Gaskiya ban san wannan menene ya kawo wannan dalilin ba. Na san tun farkon fara wannan zangon karatun mun yi magana da su Malai Haya har an har haɗa waɗansu abubuwa, amma na ji maganar ƙema da gas, ban san me ya rufe wannan maganar ba. Ya kamata lallai a yi wannan domin iyayen yara suna ƙorafi akan wannan. Ina gani a cikin ilan wal mishwara ɗin nan cewa lallai lallai a buɗe wannan ɗin yana da kyau ƙwarai da gaske. Ban san dai menene ya abin nan akan haka ba. To sannan ina kira ga iyayen yara, makara na ɗalibai, don Allah mu kauce masa, saboda akwai su malamai lallai kam an shiga layi kuma suna shiga aji da wuri. To in ya zama na malami ya shiga aji, ɗalibi bai zo ba, za a yi karatu kuma babu shi, ko a yi muraja'a babu shi. To waɗannan shi ma matsala ne wanda yake ba wa yaro matsala a ɓangaren janibin karatu. In na dawo su kuma ɓangaren malamai ɗin, tunda duk muna tare da su, shine a yanayi yakan iya ba malami bai zo da wuri ba. Wannan yanayi ne, amma ba ganganci ba. Amma bisa abin da muka sani shine ƙarfe 8 ake shiga makarantar nan. Idan mutum ya je ya tauye minti 30 ba tare da uzuri ba, to ya sani cewa wannan haƙƙin duk mahaifin yaro yana da haƙƙi akan wannan lokaci ɗin da ya cinye bayan shi yaro ɗin. Amma abin da nake roƙon iyayen yara a wannan zango ɗin, mun bibiyi kamar misali ta hukumar makaranta, mun sa ta duba mana yanayin littafin da kowa in ya zo yakan sa hannu. To gaskiya mun ɗan ga cewa an ɗan tauye lokuta haka sakamakon zuwa ɗin. Kuma ita ma management mun sa ta yi wannan. To muna roƙon iyayen yara a wannan tsayuwa tamu, duk wanda ya san yana da haƙƙi a cikin wannan, muna nema wa malamai afuwa su yafe musu. Su kuma malamai muna roƙonsu a zangon karatu na gaba, don Allah don Annabi a kiyaye waɗannan abubuwan, domin ba wanda yake da tabbas ɗin cewa zai iya ƙarewa da wannan zangon karatun bai koma ga Allah ba. Domin kada mu koma da haƙƙin waɗansu a matsayin ba mu sani ba, muna ganin sa kamar ba wani abu ba ne, kuma mu je alkiyama a tambaye mu wannan abin nan ɗin. Allah Ta'ala ya saka wasu malam da alkhairi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kyautata tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah Ta'ala ya ƙara sanya kunya ga matanmu. Allah Ta'ala ya tabbatar da mu da jagoranmu. Allah Ta'ala ya ƙara yalwata arzikinmu. Allah wanda yake son ya ga cewa lallai ya ga gawar jagoranmu, mu mabiya jagora, Allah ya sa mu ga gawarsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Ciyaman, sai batun raba kyaututtuka ga yara da suka yi ƙwazo a wannan term ɗin. Insha Allah Rabbi, ba da ɓata lokaci ba a za mu fara da quiz da aka yi da a ɓangaren firamare. Za mu so Malama Maryam ta zo ta gabatar da su a gurguje, insha Allah. Za ta zo ko?
Ɓangaren primary ko Har Tahfiz?
Primary. A primary.
Ya primary. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Su yaran za su shigo ta nan ko kuma kai ka dana.
Ita malama mai kira can za su yi fuskanto nan.
Salamu alaikum. A wayanda suka zo na ɗaya a quiz ɗin da aka gabatar su ne primary 3. Akwai Amira Usman, Mahadi Kabiru, Hawa Zubair. Su suka zo na ɗaya.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli.
A tanan ku zo.
Ina na
Na ɗaya. Miƙe, ku miƙe.
Su ne na ɗaya, su suka ɗau ɗaya. Eh, primary 3.
Firamare.
To.
Bismillah.
Na ɗaya ne ko?
Wayannan na ɗaya ɗaya ne ko?
Duk na ɗaya ne wa'annan da yake.
Na ɗaya a primary 1, primary 2, primary
Ai da
Abin da nake so in wannan, kowane aji.
Gaisa da malam. Kalli mai ɗaukar.
Kalli mai ɗaukar ba hannunka. Karɓi da hannu.
Wani dan kuli a hannunsa. Gaisa za ku yi da malam.
To, sa hannu ka karɓi wannan abu.
Sa hannu biyu ka durƙusa.
To, ka kalli mai hoto.
Ai, ya salam.
Kalli mai hoto.
Ba wayo. Wa ala Muhammad. To, kuna iya kuma.
Su ne su
Su ne na ɗaya ɓangaren primary.
Primary 3.
Primary 3 na ɗaya. Eh, mun gama da primary. Akwai na biyu.
Akwai na biyu, akwai na uku.
Wannan ne nasa. Zo, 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 an yi kuskuren kyautar.
Ai shine, ai to ai naga su zama su huɗu kenan. Idan ya zama wannan ya shiga cikin waɗancan matan uku.
Ai duk yan aji.
Ai na ɗaya, na biyu.
Bismillah. Kowane set kenan ko? Sai ya ɗau ɗaya.
Ta biyu ce?
Ta biyu ce aji.
Ka zo, Amira.
Ai. Sanda.
Amma je ki, Amira. Sai ta uku, malam.
Sai ta uku, Khadija Suleiman.
Khadija Suleiman. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai ai shikenan ko? 1, 2, 3.
Eh.
Aji ɗaya gaba ɗaya sai suka karɓe, insha Allah. Amma dai yanzu kamar yadda muke faɗa, na ɗaya primary 3, na biyu primary 2, na uku a nursery 2. Ina fata an gane. So don haka, insha Allah rabbi, muna fatan za mu gyara a na gaba. Za mu je quiz dai again na Tahfiz, quiz na Tahfiz, Malam Muhammad. To a nan sai mu gyara, sai ya zama kawai yanzu. Eh.
Gyaran sai aka yi gyaran yadda zai zama yau a fahimce da yake wa.
Yau.
Kowane ya zama yana wakiltar ɓangaren
Uku za ka fara.
Sai faro daga na ƙasa.
Masu nan. Sai ka faro da na uku, ba ajin malam ma Zainab ba, sai ta wakilto mutum ɗaya.
Amma Amma fa shi wannan nursery da na nursery da na primary da bambanci.
Ci gaba, ci gaba.
Ana okay, an faɗo na primary.
To, insha Allah, kamar yadda shi ma quiz na ɓangaren Tahfiz ya gudana, akwai ajin Malama Zainab, su ne suka yi na uku. Akwai Rafi'a Idris, akwai Zainab Mas'ud, akwai Amina Bala, sai su wakilto mutum ɗaya ya karɓa musu kyautarsu.
Rafi'a.
Yau sai na biyu kuma ajin Malam Mujtaba. Ajin Malam Mujtaba su ne suka yi na biyu. Akwai Ibrahim Musa, akwai Basira Sunusi. To, su ma za su wakilto mutum ɗaya. Ibrahim Musa tun da
Salawat.
Na ɗaya. To, insha Allah sai wayanda suka lashe gaba ɗaya kyautar ko kuma ta ɗaya kenan, ajin Malam Mudassir. Salawat ala Muhammad ali Muhammad. To, ajin Malam Mudassir akwai quiz.
Haidar.
Akwai Haidar Nuhu, akwai Abida Awwal. Su ma za su wakilto mutum ɗaya ya zo ya karɓa musu kyautar. To insha Allah wannan su ne shine sakamakon quiz kenan na ɓangaren tahfiz insha Allah.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. A sai musabaka Alquran wanda Malam Muktar zai gabatar insha Allah.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. To alhamdulillahi, kamar dai duk da dai ana ɓangaren Alƙur'ani kusan shine ma dai makarantai. To mu ma dai mun yi musabaka kamar haka. Amma dai insha Allahu wannan sai a ɗan karɓa dai. Nan gaba insha Allahu za mu yi musabaka yanda musabaka take, amma mataki na duniya insha Allahu, kuma a nan Fodiya Rijiyar Lemu. Amma wannan mun yi a hakamun nunu sakina ne watan win, a haka muka yi muka ɗan fidda wannan makin. To insha Allah wanda suka yi na uku su ne ajin Malam Mustapha. Akwai Aliyu Muhammad, akwai Ismail Yakubu ko? Ismail Yakubu, ɗaya daga cikinsu sai zo karɓa.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yawwa, to sai aji na biyu kenan, ajin Malam Mujtaba. Akwai Yusuf Zubairu, akwai Khadija Safiyanu. Ɗaya daga cikinsu sai ya zo karɓa.
Ba maza za su karɓa ba kawai. A riƙa canza ma wani abin ya zama mata suna karɓa yawa.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mata suna abin da ba maza kawai.
Mata ma ne duka gaba ɗaya wannan. To, yawwa, sai mataki na ƙarshe kenan, wayanda suka yi na ɗaya, yawwa, gwarazan kenan, shine ajin Malam Zaharaddini. Ajin Malam Zaharaddini su suka yi na ɗaya. Akwai Fatima Musa, akwai Sajida Yahaya. Now, na biyu Yusuf Zubairu. Ok, Khadija Safiyanu. Ajin Malam Mustapha wanda suka yi na biyu, Khadija Safiyanu ta zo. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. To, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai champion. Ya kamata duk da dai na ga an ɗaya ƙoƙari an saka ilan wal mishwara, amma dai ya kamata a ce an ɗan yada a group group. Gaskiya yaran nan da suka yi na ɗaya sun yi ƙoƙari. Na farko dai ita yarinyar ta yi karatu ne iya karatu, kuma ta nuna ita ba ta jin tsoron Ƙur'ani ko ta wani, tana karkaɗa ƙafa tana jefo tilawa, haka aka yi karatun. Na so a ce iyayen yara sun gani, gaskiya da an faranta. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Yawwa, to insha Allah Fatima Musa. Fatima Musa ita ce. Yawwa, to sai Sajida Yahaya, Sajida Yahaya ta taso. Ga jaruman nan. Yau 'yan ajin Malam Zaharaddini.
Insha Allah.
Salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yawwa, to sai Fatima Musa, ita ce gwarzuwar Fodiya Rijiyar Lemo a wannan musabaka da muka yi ta wannan term ɗin. Insha Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah nan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu wa ahlik ada wansur imamana birni. To insha Allah nan muka kawo ƙarshen musabaka insha Allah. Sallu ala Muhammad wa ali.
To insha Allah alazim. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Shikenan, shikenan ai. A wannan kofi da aka bayar zai zauna a hannun wannan ajin har zuwa zangon karatu na ƙarshe. In an sake musabaka, in wani ya doke ku, zai ƙwace ya koma hannunsa. In kuma mutum ya riƙe, to zai riƙe. In ya riƙe sau uku, PTA insha Allah akwai kyauta da za ta yi wa shi wannan ajin ta musamman da shi wannan yara. Yanzu wannan yarinya da ta yi wannan ƙoƙari na da malamin, insha Allah, ai ko a yanzu ma insha Allah ai malamin ai ba za mu bar shi ba in Allah da. A wannan yarinyar da ta yi ƙoƙari, wato ita kanta abin ya abin nan ɗinta kuka ta kama yi yanzu. Don haka akwai ƙalubale ga sauran ɗalibai, amma hakan ba zai yiwu ba sai mahaifi ya daure ya biya kuɗi ba a dinga fito da ɗansa ba. Don Allah don Annabi a daure a taimaka wa yaran nan, kuma Allah ta'ala ya dafa mana. Yanzu sai
To insha Allah, a shi malamin ajin su wannan yarinyar, shi ma PTA ta buƙaci ta girmama shi, da haka za mu gayyace shi, zai fito da kan shi ya karɓi kyautar shi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Malam Zaharaddini Sani, Malam Zaharaddini Sani. Yawa. Yawa ga suna.
Salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Har ma masu queen ajin shi ne suke da ko?
To insha Allah, a kyauta na gaba wanda zai zo ya karɓi kyauta malami ne daga cikin malamai wanda PTA ta ce a zakulo mata wanda yake riga kowa zuwa makaranta. Wanda yake riga kowa zuwa makaranta a shine Malam Abubakar Tasu'u. Don haka Malam Abubakar Tasu'u muna gayyatar sa nan don ya karɓi kyautarsa insha Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai dai wannan sai dai mu bayar kuma. To insha Allah, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sai kuma kyautar da PTA ta shirya bayarwa ga su waɗanda suke jagorantar makaranta ɗin, wato kamar headmaster abin da ya shafi na ɓangaren gwamnati da kuma headmaster ɓangaren abin da ya shafi community, wato abin da ya shafi cikin harkokin 'yan uwa. To insha Allah za mu roƙi Malam Usman da Ya zo sai ya ba wa Malam Awwal Yakub. Malam Awwal Yakub ko yana kusa? To, na Malam Awwal.
Malam Yahaya ya karɓa a mamadinsa.
Malam Awwal.
Awwal Suleiman.
Na'am, Malam Suleiman Yakub.
Ya ɗan fita, ya ba da uzuri.
To.
Malam Yahaya ya karɓa.
A zo ka karɓa marga.
Ya je cikin gari ne.
Na'am. A Malam Mujtaba zai karɓa a madadin shi Malam Awwal ɗin, insha Allah. To. To, insha Allah, ai sai Malam Yahaya zai miƙa Malam Awwal. Kamar yadda Malam Usman ya miƙa wa Malam Awwal abin da ya shafi headmaster na ɓangaren gwamnati, za mu roƙi Malam Yahaya, shi kuma zai miƙa wa Malam Awwal, headmaster na ɓangaren mu yan abin nan, insha Allah. Bismillah.
Okay.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to ɗazu a maganan da na dinga yi ɗazu, na faɗi cewa 'yan uwa waɗanda muke zama da su suka haɗa waɗannan abubuwan da duk aka gudanar ɗin nan. To sai ban ƙarasa bayanin ba haka har na manta. Akwai waɗansu 'yan uwa a gefe waɗanda gaskiyar magana sun taka rawar gari wajen su ma ba mu gudunmawa ɗin. Wato a jimlace abin da shi wannan kwamiti ɗin ya kashe shine ₦204,500. ₦204,500 abin da wannan kwamiti ɗin ya kashe a wannan lokaci ɗin. To amma biyu bisa ukun wannan abin duka 'yan kwamiti ɗin suka haɗa su. Sannan kuma, wato na ce 'yan kwamiti ɗin, wannan wanda muke zama da su mutum takwas tara ɗin nan su ne suka haɗa. Wancan kashi ɗayan kuma waɗansu mutane ne bayan Allah daga baya suka ba da gudunmuwarsu. Sannan kuma idan muka tashi yanzu, muna roƙon iyayen yara da su leƙa su ga shi wannan aiki ɗin. Akwai aikin banɗakin da aka yi, akwai aji na sama an yi masa filo, da kuma wancan an gyara, da kuma wannan aji ɗin da duk aka haɗu aka gyara ɗin. Wanda Allah Ta'ala ya sa zai iya leƙawa bayan an tashi haka, za a iya zuwa a gani. Sannan kuma ko da ba mu ce yanzu wannan dai za a ji daga su bakin misali, ko za a iyayen yara ko za su ba da wannan tallafin 200.
To bari malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Dangane da abin da ya shafi, kamar yadda yake cewa, ɓangaren SBMC da suke neman ko kuma a haɗu ya kasance don gane ya makarantar za ta ci gaba dangane da ta ƙara tsayawa da ƙafarta. So na sa akwai wani ɗan abin da ya sa ba zan faɗa ba, so nake, amma dai albishir ne zan wa su da malamai da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a dan harkar makaranta haka. So na san insha Allah a zama na gaba, kamar yadda Malam Yakubu ya gani ya faɗa, za a gani, gani ma za a gani kuma za a taɓa. So na ɗan uwan ya yi mana shi ma ta ₦300,000. To so muke in Allah da sai in an dawo nes da ma za a gani.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad. So insha Allah muka dawo za mu ƙarasa aikin da ya kasance za a gan shi insha Allah. So salamu alaikum.
To akwai tambayoyi ko? To da Allah, da yake waɗansu za su ɗan yi tambayoyi, duk wanda zai yi tambaya ya san wa zai yi wa tambaya.
Ta ɓangaren SBMC ne, ko abin da ya shafi PTA ne, ko abin da ya shafi hukumar makaranta ne. Kowa zai yi tambaya, ya san wa zai yi wa tambaya, kuma shi wanda aka yi wa tambaya din sai ya amsa ta da ɗan a gurguje saboda lokaci, rana ta yi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A waɗannan abubuwa da suka gudana, alhamdulillahi, an samu nasarori ne tare da gudunmuwar iyaye. To amma wannan ya zama kamar shine term na farko da aka zo da wannan tsarin. To kuma ya kasance a term na gaba muna fatan hatta kyaututtukan da aka ba yara, kun ga ba a fito da wacce tafi kowa tsafta ko wanda ya fi kowa tsafta an girmama shi ba, ba a fito da wanda cikin ɗalibai ya fi kowa zuwa da wuri an girmama shi ba, ba a fito da wanda cikin ɗalibai ya fi kowa hidima a makaranta an girmama ba, ko makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u da sauransu. To duk waɗannan abubuwan su ma suna a gaba. Amma babban al'amarin ginshiki shine dama tarbiyya da karatu. To kuma tarbiyyan nan da karatun nan, gaskiya makara, maganar da Malam Yakubu ya yi akan makara, dama ita ce ta sa na tashi domin ya zama na yi magana akan makara. Gaskiya makara tana rusa kaso mai yawa cikin 100 na ƙoƙarin yara, tana rusa kashi mai yawa cikin 100 na ƙoƙarin yaro. Idan ya zama za a zo a yi karatu na awa kaza, sai an kwashe sama da minti 30 ana karatu, tun da ƙarfin gaban yaro na lokacin farawa, sai ya zama a lokacin bai zo an fara da shi ba. Wani sai an yi awa 1, kai akwai waɗanda da yawa sai an yi break suke bin ribibin yara masu komawa aji su koma karatu. To kun ga wannan yana da matsala sosai. Zan ba da ɗan misali cewa akwai a wasu abokanan koyarwarmu haka a makarantar Fudiya haka Katsina, sai ya zama aka samu irin wannan matsalan ta makara. Shi ya san yaronsa a gida ba kidahumi ba ne, domin yana karatu da shi a gida na wani ɓangare daban. Amma abin da ya shafi tahafiz, haddan Ƙur'ani, yaron ya kasa gane komai. Iya inda suke yi kawai da shi yake iya yi, amma duk karatun da ake a makaranta baya iyawa. Don haka ya kai complaint a rubuce, amma bai taɓa zuwa makaranta ba sama da shekara 2. Rannan ya daure ya daina abin da yake, ya zo makaranta. Da ya zo makaranta cikin fushi, ya zo ne da niyya zai cire ɗansa kawai, saboda makaranta ba kulawa, makaranta ba a karatu, makaranta kaza kaza, duk gashi nan irin maganganun da wasu daga cikin iyaye suka saba faɗa wa makaranta, alhali ba su zo makaranta sun kawo ƙorafi ba. Da wannan fushin ya zo, tun da dama ya zo da fushi ne, ba ya zo da niyyar a yi maslaha a gyara ba ne. Don haka ya zo da wannan zafin ya sami headmaster, shi kaza kaza kaza, gashi akan ɗansa, kuma yana da yaƙini ɗansa ba kidahumi ba ne, ɗansa yana da ƙwaƙwalwa, ɗansa yana da kaza da kaza. Ya zo da zafi. Saboda haka malamin yaron nan, Allah ya isa tsakaninsa da shi, ya cutar mai da ɗa. Abin da ya faɗa a ofis ɗin headmaster kenan. Malamai aka taru, aka babbashi haƙuri, aka kira malamin yaron. Da aka kira malamin yaron aka ce, "Ka san wane kaza kaza?" Ya ce, "E, to ai wannan yaron tun ran da aka kawo shi zuwa yau, ko rana ɗaya in ban da ran da uban shi ya kawo shi, bai taɓa zuwa akan lokaci ba, bai taɓa zuwa." Ya ce, "Wallahi ƙarya ne." Kai tsaye ƙaryata malamin. Ya ce ma malamin, "Wallahi ƙarya ne. Ɗalibin ɗansa yana zuwa, shi aikinsa da yake kullum yana fita tun ƙarfe 6, wani lokacin ma daga masallaci, kuma yana ba wa ɗansa kuɗin makaranta da kuɗin mota na zuwa makaranta." To sai aka kama tare da rakiyar malaman makaranta gaba ɗaya aka je ajin, sai aka tambayi ɗalibai, headmaster ya tambayi ɗalibai a gaban uban yaro cewa, "Da Allah, wannan yaron yana zuwa akan lokaci?" Dukkanin aji suka ce, "A'a, baya zuwa kan lokaci," a gaban ubansa. Don haka sai tambaya ta koma tsakanin ɗa da uba. Uba ya kalli yaro ya ce, "A kan me yasa to baka zuwa tun bayan da mun yi sallar asuba nake ba kuɗin mota?" Sai ya ce, "Ai mama ce idan ka fita sai ta bani kuɗi tana tara man a asusu, ta ce in taho a ƙasa. Tun da na zo, tun ran da ka kawo ni, ban taɓa zuwa makarantar nan akan mota ba."
Ko akan acaɓa. Asusu take yi har ta sai mun akuya. Ka gani? To don haka gaskiya fi sabilillahi, a yi bincike akan matsalar makaran nan. Wallahi tana yana daga cikin abin da Imam Ali alayhi salam ya kira bulga, albulgatu, wato guzurin duk da ilimi yake buƙata, duk wani mataki da karatu yake buƙata. Imam Ali ya ce ilimi bai samuwa sai da bulga, wato kayan aiki na ciki, zuwa da wuri na ciki. Wannan bulga ɗin, Imam Ali ya ce duk yadda kake son ilimi, in babu shi ba zai samu ba. To zuwa da wuri na ciki, halarta, la yunalul ilmi illa bi sittatin ko zaka'un wa hirsin wasdibarun wa bulgatin wa irshadu ustazin wa duli zamani. Haka Imam Ali alayhi salam ya ce. To saboda haka wannan bulga ɗin mu ba ta muhimmancin gaske. Kayan aiki, duk abin da ka san ɗanka yana buƙata na karatu, ka zo ka kawo mashi, ka bashi littafin rubutu da littafin karatu da zuwa da wuri. To idan ka ga bai gane ba, ka zo ka yi bincike, ka zo ka yi bincike. Imam Ali alayhi salam yana cewa la yakunu insanu jahilan illa mufradan aw mufridun. Ba yadda za a yi ɗan adam mutum ya zama jahili. Ɗan adam Allah bai yi shi jahili ba, sai wanda ya yi sakaci ko wanda aka yi masakaci. Amma ɗan adam ba jahili ba ne, sai wanda shi a ƙashin kanshi ya yi sakaci ko wanda iyayensa ne suka jaza masa sakaci. Amma ba wani ilimi da Allah ya aje a duniyan nan wanda ɗanka ba zai iya yin sa ba, babu shi. Haka Imam Ali alayhi salam ya faɗa, sai dai wanda aka yi masakaci ko wanda shi a ƙashin kansa ya sakaci. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ƙarfafu, Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka, Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah ya sanya zama na gaba mu ga abin da ya fi wannan insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai filin tambayoyi insha Allahu ko shawarwari daga iyayen yara, mutum biyu aka ce zuwa uku. Yara su shiru a saurara inda akwai mai tambaya, in kuma babu za a yi addu'a. Ga wa Malam Kabir zai ba shawara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A shawarar da nake so na ba wa iyayen yara, kowace makaranta da aka san akwai PTA, PTA tana yin bakin yinta don ganin cewar an samu ci gaba a makaranta. To ita PTA tana wakiltar iyayen yara ne. Akwai ciyaman na PTA. Idan mutum yana da ƙorafi, ba ma son, ita PTA ba ta son ta ji mutum wai ya zo ya yi hijacking ɗin malami, ko ya gaya malami baƙar magana, ko wani abu wanda bai san meye ya faru ba. Idan ba zai iya ba, akwai namban ciyaman na PTA, ya kira shi ya ga mai ƙorafinsa. PTA za ta zo ta bincika wannan matsala ɗin, ta tabbatar da menene yake faruwa, sannan ta bi mai haƙƙinsa, ta bi mai haƙƙin ɗansa. Wannan haƙƙin PTA ne, gurin malami ne ko gurin SBMC ne ko gurin management ne, to wannan haƙƙin PTA ne. Sannan akwai haƙƙin da ake biya kuɗin PTA na yara. Har yanzu ban ji malamai sun yi magana a kan shi ba. Wani bai da hanyar da zai ba PTA gudunmawa ko tallafi sai ta wannan naira 200 100 ɗin nan. Saboda haka ni na ji ba a yi magana akan wannan ba, ya kamata a yi magana akan wannan insha Allah.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Maganar da Malam Kabiru ya yi batun PTA levy, mun bar shi ne sai first term. Yanzu za mu tura second a third term ɗin nan dai su yan PTA su ci gaba da ƙoƙarin da suke yi. Fatanmu dai su ma iyayen yara za su yi ƙoƙari su yi musharaka cikin aikin. Wato iyayen yara su ma ga dai ayyuka an faɗa. Akwai al'amarin wannan rela ɗin nan. Yanzu nan za ku ga ina ta kula da nan. Yanzu nan za ka ga yaro ya taho saboda akwai matsala, ba ta da kwari. Da haka muna kira za a iya ba da gudunmawa. Akwai kuma farfashewa ajujuwa, ga rashin bencina isassu. Duk dai nan kowa zai iya ba da gudunmawa, ko ya yi shi kaɗai ko ya ba da wani abu wanda zai iya bayarwa insha Allah. A insha Allah rabi zai zama PTA levy sai first term insha Allah.
Assalamu alaikum.
Abin da nake so na ɗan sake kira dai ga iyayen yara shine a magana ita waccan babban makaranta tamu, college. Na san last time ma da aka yi zaman nan na yi magana cewa yara 100 da wani abu ne suka fita daga nan makarantar, amma yaran da suka je JS1 ba su kai 30 ba. Kuma har yanzu na ga iyayen yara ba ku share min wannan hawayen ba. Yara 100 suka fita daga nan, amma ajinmu na can JS ba su kai 30 ba. Na faɗa a wancan taron, kuma iyayen yara ban sani ba ko ba su ji ni ba ne. Duk kun kwashe yaran kun kai su wasu makarantu, so ne ku ɗebo su daga can ku dawo da su makarantar Malam Zakzaky. Abin da nake kiran ku kenan, ku ɗebo yaran nan daga wata makaranta ta gefe a dawo da su makarantar Malam Zakzaky. Na san yan uwa kuna ji na ko na san nace malam ina taɓa zuciyarku. To a ɗebo yaran na da, saboda yara 100 sun fita daga nan, 30 ba su kai 30 ba a can. Akwai wani abu, akwai wani abu. Ko har yanzu yan uwa ba su yadda cewa kwalejin Malam Zakzaky ana ba da ilimi ingantacce ba ne, suka kwashe suka kai su wani guri saboda wai za ka biya 6,000. 6,000 ce dan uwa ba zai iya biya ba, ko 5,000 ko wani dubu nawa. Ya kamata ina kira da Allah iyayen yara a yi haƙuri a ɗebo yaran nan a dawo da su makarantar Malam Zakzaky Hafizahullah. Wannan shine dai tunatarwa da tashin ƙare.
Afuwan, salamu alaikum. Kamar yadda ya faɗa cewar in ba manta ba, a Fudiya College an yi registration da NECO wanda za mu rinka jarabawa a ciki. Saboda muna kiran iyayen yara ya kasance cewar wani abu da muka samu last year ya cancanta mu fara jarabawa NECO. To sai wani ɗan uwa da ba ƙoƙari da hikima da taimakawa sai kwashe ɗaliban sai kai su wata makaranta, ba mu sani ba. Ya ma ba maka to ya ƙoƙarinsa kenan mana. To saboda haka yanzu bana muna so ya kasance aƙalla tunda dai 'yan uwa muka bi lungu da saƙo suka biya tallafin da muka je muka registration da NECO, to kako ya cancanta mu fara jarabawa NECO a makarantar mu bazan santa ɗinmu. Saboda haka muna kira ga iyaye, duk yaransu da za su yi NECO wanda suke koda ba a Fudiya suke bai kasance akalla su zo Fudiya su registration domin ya kasance mu fara NECO a bana. Wanda in muka fara, a nasarar da muka samu ita za ta sa mu ƙara samun waɗansu members waɗanda ba ma a cikin 'yan uwa ba za su zo su yi registration a makaranta domin su yi wannan NECO. To kaga idan ba mu haɗu mun yi ba, waye zai mana? So saboda haka muna kira ga iyayen yara, wannan saƙon ya kasance akalla wanda bai zo ma a gaya masa duk yaransa da yake so da zai NECO to ya zo Fudiya College registration domin ya kasance akalla mu zana jarabawar a mu fara a wannan zangon jarabawar da za a shiga yanzu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Tuni akan akwai abu guda ɗaya wanda zan ɗan yi magana a kansa, musamman amma da iyayen yara da aka kawo maganar ita secondary school tamu. Da yawa iyaye waɗanda suke ɗauke 'ya'yansu daga makaranta harka su sa su ta ama, na sa akwai da yawa irin waɗannan, kuma wasu ma sukan faɗi ra'ayinsu. Sai ka ji sun ce makarantar nan ta harka ba ka ko ba a kula da kaza, ba a kaza, ba a kaza. To abin da zan yi kira a gare shi ne nan, idan aka ce makaranta harka ta lalace ko tana da wata matsala, to da kwai gudunmawarsu, domin su za su zo a haɗa a gyara. Kamar yadda na san sai na taɓa jin wani jawabin sai da ke cewa idan ka ga matsala a guri ba za ka rushe abin ba ne ba, sai ka zo a gyara da kai. Abin da ya jawo hankali na ne wannan magana da na ga ana taron iyayen yara, sai a zo a samu makaranta a ce gaskiya akwai matsala, amma an kwashe yaran baki ɗaya, an je an sa su makaranta private ko ta gwamnati ko ta can wasu. Ka kashe gidanka, ka je kana raya wani waje. Ko da ko kana wasu su ce ai tarbiyya harka da in ya je gida, in ya dawo gida za a koya masa. Idan ka je can baka san da su yake mu'amala ba, ko da bai zo ya gaya maka ba. To lallai ina jan hankalin iyayen yara da mu kashe makarantunmu, to gara mu zo mu kutsa lallai a gyara makarantun namu, mu kawo a kawo mu ne ai to sai a kawo mu cikin makarantun. Wannan jan hankali zan yi ga iyaye, ina fatan zai yi amfani insha Allah. Su kuma malamai za su iya ɗan bin hanyoyi da za a dinga faɗakar da iyaye, musamman a wajen taruka. Wannan shawara ce, misali wajen taruka a markas an zo da yawa, to ya kamata su makarantun su samar da kwamiti na musamman wanda zai dinga wayar da kan iyaye akan muhimmancin makaranta daga ita firamare ɗin nan har secondary din, domin akwai ɗaruruwan 'ya'yan 'yan uwa waɗanda ba makaranta harka suke yi ba, kuma wannan haka gaskiya bai kamata ba.
Allah ya saka da alkhairi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. A yanzu za mu yi addu'a, amma abin da nake cewa, dukkanin ɗalibai, in an yi addu'a, ku tsaya iyayenku su fita a hankali. Kar wanda ya motsa daga inda yake, kar wanda ya motsa daga inda yake. Ku tsaya iyayenku su gama fita, sannan kuma kuma za ku fita, amma sai iyaye sun fita. Idan iyaye suka gama fita, sai kuma 'yan ƙasa su fita, kan ɗan sama ya taho. Ina fata an gane. To, insha Allah, Malam Abdulrashid, a mana addu'a.
Yawa, an ce da Allah ana gayyatan iyayen yara zuwa ganin wannan aiki din na ban ɗaki da aka yi don su shaida. Insha Allah, Malam Isa zai mana addu'a. Na sani, ashe ni na makara. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mu karanta Fatiha da Kursiyu ga jagoran mu Maulana Sai Zakzaky Hafizahullah, Allah ya kara masa lafiya. Bismillahir rahmanir rahim.
Wannan shi ne ba fara
Ɗibo ma.